Online za mu gabatar muku shirin wayar da kan al'umma.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na wayar da kan al'umma. A yau kuna tare da Binta Shehu Uba Sharɗa, founder ta Auduwan Bintalo Human Rights Organization, CEO ta Auduwan Bintalo Collection. Salamu alaikum. Malam Kabir, muna maka barka da zuwa cikin wannan fili namu mai albarka. A yau ina da tambayoyi kamar haka: idan matashi ya tsinci kanshi a yau ya tashi da kamar ₦200,000, me ya kamata yi da ita kai a ganinka?
So, kin san so da yawa matasa suna tsintar kansu a wani hali. Matashi da ya ji shi da kuɗi 'yan kaɗan sai ya ce kawai zai ɗauko aure. Ina ya bar gina kai, ina ya bar business? Shi auren da zai ma kansa auren ya san me ake nufi da auren? Yayin da matashi ya ji shi a wannan halin, abin da ya kamata ya fara yi shine ta ya zai ya tsaya da ƙafarsa. Shi kuma tsayawa da ƙafa hanyoyi ne wanda yake daban-daban. Abin da nake magana a nan shine yana da kyau a ce matashi ya san faɗuwa da tashi, ma'ana ya san ya zai juya biyar ta zama goma. Baka san ya zaka juya biyar ta zama goma ba, ta ya zaka zama ma'auraci? Su da sau da yawa matasa suna ɗaukar, wasu matasan kenan, suna ɗaukar aure kawai a yi mu'amala ne a tashi shi ne aure. Shi kuma aure ba wannan ba ne. Cinta, shanta, tufatarwa, duk wani abu da ka sani wanda ake mata a gida ya dawo kanka. Kai tana ma so ma samu ma fiye da haka, tunda a cikin zaman aure ne. Kuma shekara ɗaya, shekara biyu ana sa ran za ku ƙara yawa, kuma za ku zo ku haifa yara, kuma duk nauyin yaran nan a kanka yake. Nauyin gida ya dawo kanka. To kawai ka ce za ka yi aure me 200,000? 200,000 a wata kasuwa idan ka je ɗan share-share ne kai. Naturally mutum ya kamata ya san kansa before kafin aure.
Ok, a yanzu kai kana ganin cewa matasa a yanzu abubuwan da suke yi kenan, maimakon su ɗauki kasuwanci sai su ɗauki aure. To kamar yanzu ɓangaren kasuwancin, idan mutum ya tashi ya tsinci kansa da ₦200,000 a hannunsa, wanne kasuwanci kake gani ya kamata ya bi domin ya gina kansa?
Matakin da matashi ya kamata ya ɗauka wajen gina kansa shine kasuwanci. Shi kuma kasuwanci da yake gani, kasuwanci ya tara suna, kasuwanci kala-kala ne. Ni da kin ga mun yi magana cewa yana da jari na 200,000, to kin ga ba za mu yi magana ya je ya zauna a ƙarƙashin wani ba. Shi zama ƙarƙashin wani wanda ba shi da komai ne kuma ya je yana so ya san kasuwa, shi ne ake magana zama ƙarƙashin wani. Amma yayin da kaje kake ɗan jarinka a hannunka, kana buƙatar ka samu wanne ka sani a kasuwar, wanda ya san cikin kasuwar, cikinta da wajenta, ku shiga ku fita, ka dinga zuwa kasuwar yau da kullum, ka san wahala ta before kafin ka sa kuɗinka a ciki.
Ok, yanzu in na fahimce ka, kana cewa matashin da ya tashi ya tsinci kansa da kuɗi kimanin 200,000 a hannunsa ya kamata ya shiga kasuwa, ya nemi ilimin kasuwa, ya ga wanne business ne ma ya kamata yi wanda wannan kuɗin nasa idan ya juya zai samu alkhairi a ciki. Wala Allah kan ma ƙwaƙwalwarsa ta mai hangen wani abu wanda yake babba, kuma ya siyo abin ko bai siyo ba, ko kuma abin kuɗin bai kai ya siyo shi ba, ƙarshe kuɗin ya zo ya lalace.
Very good. Wato shi matakin gina kai da yake gani, na farko shi yana ya nemi business ɗin da zai iya, kuma ya tabbatar da yana da ilimin business ɗin. Yayin da yake da ilimin business ɗin, ya tabbatar a cikin business ɗin ya sanya ake juya biyar ta zama goma. Abu na uku shine ya tabbatar da cewa wannan business ɗin fa da ya fara yi akwai ƙalubale a cikin wannan business ɗin.
Akwai riba, akwai faɗuwa.
Kuma Yawwa, akwai riba, akwai faɗuwa. Ba business ɗin da ba shi da ƙalubale. Ƙalubale da nake magana shine ma'ana ya san cewa dole akwai wanda za su ci gaban sa, akwai wanda kuma so kuma ci baya, akwai wanda za kuma so kuma ya dawo baya. Kin fuskanta? Bayan riba da faɗuwa, ka sani inda zaka zauna kuma akwai mahassada.
Ok, idan na fahimta cewa 200,000 dai bata kamaci matashi ya aure da ita ba. Abinda matashi ya kamace shi da shi shine ya je ya nemi kasuwar da za ta yi daidai da wannan kuɗin ya dinga juyawa domin ya samu yadda zai gina kansa har ya samu kuɗin da zai ishe shi ya ma ɗauko auren.
To, masha Allah. Sai tambayar mu ta gaba shine, a ɓangaren kasuwancin ana iya samun riba da faɗuwa, kamar ɓangaren faɗuwa ƙalubale kenan. Kai wani irin shawarwari zaka ba wa matasa a ɓangaren kasuwa idan mutum ya tsinci kansa ya samu faɗuwa a kan?
Shiri ne da ke wayar da dukkan kawunan matasa su samu aikin yi, su bar shaye-shaye duk kashi ya ƙunsa.
Idan saurayin yau ya zo ko kuma 'yarki ta fita, idan 'yarki ta fita ko aikinta kika yi, ai kin san adadin lokacin da ke ta dawo. Wani zubin idan an fitan, ai saurayi ne ya kira ko kuma gurin saurayi za a je, yan mintuna din na ai ma iyayen wayo a je a dawo. Kin fuskanta? Wani zubin kuma ma daga makaranta ko kuma daga wani guri can wajen shawarwari za a je a wuce wani gurin daban.
To, a nan Malam Kabiru, in maka tambaya, shin kana ganin cewa laifin iyayen ne, 'ya'yan ne, ko kuwa laifin saurayin ne da har zai iya zuwa ya ɗauki 'ya ya tafi da ita ba tare da izini? Saboda wasu wala Allah wani lokacin zaka ga an tsinci gawa namiji da mace a mota sun mutu. Shi a tunaninsa ko don halin mutuwa ko hatsari ko wata matsala, baya tunanin cewa kuskure ne ya tafi musu da 'ya, ko kuma ita 'yar ce ba ta tunanin cewa yanzu idan babanta ko mamanta suka ji cewa ta tafi wani gurin ba tare da izinin su ba, a matsayinta kuma ma na budurwa wacce take da ƙananan shekaru, ba zai zama matsala a tattare da ita ba. Zan ce wai ƙarfin zuciya ne ko kuwa rashin tarbiyya ne ko kuwa sakaci ne?
Gaskiya the first sakaci ne na iyaye. The first sakaci ne na iyaye. Yanzu idan 'yarki ta san cewa duk wani motsinta kina sane da ita, ko da za ta yi wani motsi wanda bai kamata ba, sai dai idan abu uku ya faru. Na farko, ko ba kya nan a gari, ko kin yi busy, wasu abubuwa sun miki yawa, ko kuma na uku, ko kuma ya zamanto cewa na uku ta bujiro miki da wani abu, abin da ta san cewa kin yi ta'ammali da shi. Kin san yanzu iyaye akwai ƙawayensu, akwai ƙawayen 'ya'yansu wanda sun riga sun yi approve da halayensu. Ma'ana shine akwai matan da suke shigo shigo ba zurfi, suna ɓoye asalin halayyarsu a gurin iyayen ƙawayensu. Kin fuskanta? Yanzu misali, yanzu ko ya ce yake da ita, akwai ƙawar da idan ta zo gurin ta ko shakku ba kya yi, za su iya shiga ɗaki ma su wuni. Kin san cewa kawai ai wacce ce nan ta zo. To amma su iyaye da yake gani ta nan a magana da muka yi shi nan, first iyaye ne suke da failure. Sannan abu na biyu kuma, su ma yaran, kamar yadda muka yi magana, ana samun issue na cewa iyayen ma tsayayyu ne, amma kuma sai ya zamanto su kuma yaran abin da suke a gaban iyayen daban, don kuma suka fita abin da suke daban.
To, in na fahimce ka Malam Kabiru, cewa ana samun wannan kuskure ne daga iyaye. Iyaye kuma ni a inda na duba na san cewa kowace uwa da uba suna so su ga 'ya'yansu sun zamanto masu tarbiyya. To kuma kamar ya wannan sakacin yake iya faruwa?
To, ta inda wannan sakacin yake iya faruwa shine toshe tarbiyya.
Kuma kana ganin cewa Malam Kabir, cewa tarbiyyar da suka ba su bata yi ba ne ba?
Tarbiyya ba ta yi mani, kamar yadda na gaya, ai laifin su ma yaran suna da laifi. Laifin yara shine, kamar yadda na gaya, za ki iya ɗora yarki akan tubalin da kika ɗora ta daban, amma kuma abin da take yi, wannan halayyar da kika ɗora ta akai a gaban ki ne. Me yasa zaki ga wata macen har ta bar gurin uwa, ta bar gurin uba, ba ma a san tana da wani halayya ba, sai ta je gidan miji, auren ya ta mutuwa, tana dawowa iyayen suna ganin ai laifin mijin ne ba laifin ta ba ne. Sai auren akalla ya mutu ya kai wajen so nawa, sannan kuma da ka ba iyayen za su fuskanci cewa laifin yarinyar ne.
Amma dai Malam Kabir, in na fuskance ka, ina so in tabbatar da cewa iyayen ne suka bata tarbiyya a haka, ko ko rashin jan 'ya'yan a jiki, ko ko rashin lissafin cewa 'ya'yan suna aikata wasu abubuwa ne ba tare da sun sani ba, kuma suna tabbatar da cewa abubuwan ba sa dawowa kunnen su. Tunda ni dai na san yau da gobe ta ƙi wasa, duk abin da kake aikatawa yau, in wani bai ganka ba, gobe wani zai ganka.
Very good. Wato the first abin da yake faruwa shi nan da iyaye suke ɗaukar yadda su ɗora ma 'ya'yansu.
Kana nufin kenan ya kamata a zamanin nan kowace uwa da uba su tsaya tsayin daka wajen fuskantar 'ya'yansu a cikin matsalar da suke ciki, saboda za su iya nuna musu a gabansu cewa lafiya ƙalau suke, bayan idonsu kuma su je suna aikata wasu abubuwa na daban.
Wannan bai kamata ba.
To don haka yanzu zamani ya kai ga cewar kar ka ɗauki yadda ka ba wa ɗanka 100%, ya kamata ka dinga bibiyar me yake ciki yau da gobe.
So na farko shine Maganar da nake so na yi a nan shine, gaskiya iyaye, kusan matsalolin da suke faruwa, kusan a 100%, kusan kashi 50 iyaye suna da laifi. Kashi 50 kuma laifin yaran ne. Amma kuma abin da ya kamata ka fara ma yaro shine, ai shi yaro ya ka fara jawo shi jiki ta da dabaru. Kai da ka haifa kuma kai baka san ya za ka yi tarbiyya ba. Ai kai da ka haifa.
To wani lokacin kuma akan ce wai in ka haifi mutum baka haifi halinsa ba, baka ganin wannan shi ma a matsayin ƙalubale yake na daban?
Wannan kalma ce ta Hausawa. Kalma ce ta Hausawa. Duk inda kika san yaro ya lalace, akwai sakacin iyaye. Har dai babu sakacin iyaye, babu yacce za a yi yaro ya lalace. Saboda abin da yake nuna miki shine, duk uwa da uba masu kulawa, idan uwa ta ga ta gagara, uba take miƙa ma. Akwai abin da yake fin ƙarfin uba ne?
Babu gaskiya.
Sai dai idan shi ma uban bai gyara mani, ko kuma akwai wani kuskure da ya yi wa Allah din a baya, Allah yake so ya maimaita ne.
Ok, yanzu in na fahimce ka Malam Kabir, kamar yadda kake so ka duba cewa iyaye ya kamata su tun daga kansu su fara kintsa duk wani abu na rayuwarsu domin su zamanto masu gaskiya kuma sun aikata gaskiya, domin hakan yakan iya zama jarabta a gare su. Wala Allah sun aikata sun ma manta da sun aikata, kuma hakan yana bibiyar su, wata rana kwatsam sai su tsinci 'ya'yansu a cikin wannan yanayin.
Shiri ne da ke wayar da dukkan kawunan matasa su samu aikin yi, su bar shaye-shaye da kashi ya kunsa.
Ko ba haka yake ba, Malam Kabir?
Shine maganar da nake so na yi. So a nan jan hankalin da zan yi game da iyaye, na farko shine nan iyaye su dinga kula da tarbiyyar 'ya'yansu. A dinga jawo yara a jiki.
Mazan da matan kake
Mazan a'a, a dinga jawo yara a jiki. Shi yaro abin da ake buƙata namiji, a san shiga da fitan shi.
Masha Allah.
Ina ne gurin zamansa?
Masha
Idan ya fita me yake yi? Da waye da waye yake fita? Da waye da waye suke fita yawo? Ita kuma ya mace, abin da take buƙata a gurin uwa, ta dinga jawo ta jiki. Wannan waya ta hannu, ta dinga nuna mata rashin muhimmancinta. Waya ta hannu kafin ta amfanar da ya mace abu ƙwaya ɗaya, ta hallakar da ita abu guda dubu.
To in na fahimce ka Malam Kabir, ya kamata a ce iyaye suna ba wa 'ya'yansu ayyuka na cikin gida wanda za su zama busy sosai da assignment ɗinsu na makaranta idan aka ba su, sannan kuma aikace aikace na cikin gida idan suna taimakawa, suna rage wa iyayen, ba ma za su samu damar da za su zauna su dinga yin wasu abubuwa da wayoyi ba, musamman kuma da daddare lokacin bacci yayi, uwa ya kamata ta yi timing ɗin ma 'ya'yanta lokaci ko ta karɓe wayoyin kanta, ta dinga kwana da su a kusa da ita, da safe sai ta ba su, ya zamanto suna da ƙa'idoji akan amfani ma da waya.
Shine very good. Very good. To amma yanzu abin da zai baki mamaki, yake je ki samu uwa ta yi bacci, yara suna cikin ɗakin su da wayoyi a hannunsu, suna kan online.
Ai ni ba ma wannan ne ba Malam Kabir, abin da nake yake bani takaici, sai kaga yarinya wai makaranta za a tafi wai, amma ta tafi da wayarta a ciki. Karatu ta je yi ko kuma wasa da waya?
Very good. To kin ga abin tambaya.
Abin da take cewa iyayen wai cewa wai suna amfani da calculator.
Yanke, ina zuwa. Mai tambaya Mai tambaya ta ƙarshe.
Ai ita ce ta ƙarshen, wannan shine matar da za a samu.
To tambaya ta ƙarshe ne matar da za a samu ko?
Eh, ka ce wani.
Na? Kan uba kai.
Ban fa yi surutu.
Ba damuwa.
Ka fa yi surutu.
So, mu je, eh, ai ina, ai kin san da kuma To shi dai
Wallahi ka yi surutu. Kuma tambayoyin da ka gane topic din ne akwai tambayoyi a ciki.
Gaskiya akwai kwashin baki a cikin magana.
Dole dole akwai.
So abin da yake gaskiya, idan namiji ya sha wahala ya gina business ɗinsa, kalan macen ma da ya kamata ya nema ya aura wacce za ta taimaka mai wajen ci gaba da wannan business ɗin nasa, wannan kuma zai bunƙasa ba wai ya ƙasa ba. Na farko shine gaskiya namiji ya nemi mace level ɗinsa wacce bata fi ƙarfinsa ba. Ma'ana ya nemi macen da zai sa ta yi bari na bari. Sannan kuma ya nemi mace kalan mace dukkanin kamar take ga cewa mata suna da kalan mazan da suke so, haka zalika shi ma namiji yana da kalan macen da yake so. Amma abin da ya kamata kowa ya dinga ganewa shine wani zubin abin da kake so bai cika zama alkhairi a gare ka ba.
To ai daman aya ce ma ta Kur'ani wacce ta faɗa ta ce abin da kake so ba lalle ya zama alkhairi a gare ka ba, haka kuma abin da kake ki sai iya zama alkhairi a gare ka.
To abin da nake so in gaya a nan shine, na farko shine kar ka duba face, kar ka fara kan mu dinga jin cewa Annabi ya ce a aure a dinga duba kyau. Kyau bai zo a farko ba.
Bai zo a farko ba.
Sannan kuma sura na ya mace bai zo a farko ba shi ma. Mafi akasari yanzu idan maza za su yi aure, yake ganin miji ya sha wahala ya gina kasuwancinsa, amma kuma ki ga ya tashi aure, ki ga ya nemi mace yana duba jikinta Da kuma kyansa kawai, iya wannan zai duba. Ma'ana mu a aure dai yau, a yau mun waye gari muna aure, idan za mu yi shi muna duba yau ɗinmu ne ba goben mu ba.
To Malam Kabir, ni a nan abin da nake so in faɗa, duk abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya faɗa haƙƙon ne. Abin da yake da akai bai wuce mu wanda za mu yi amfani da abin ba, ta ya muka ɗauki abin kuma ta ya muke amfani da shi. Wala Allah idan ka duba abin da kyakkyawan fuska, sai ka ga ya zama nasara a gare ka a duniya da lahira. Idan kuma ka ɗauke shi akasin haka, sai ya zama ƙalubale da matsala a gare ka. A duk abin da dai ɗan adam zai amfani da shi, Malam Kabir, kamar ina so in tambaye ka akan cewa in mutum ya amfani da shi ta hanya daidai, zai ga ta daidai, wanda kuma ya ta akasin haka zai ga akasin haka. Don haka ya kamata ka ɗan musu fashin baki akan cewa duk abubuwan da musulunci ya kawo su, akwai dalilan da yasa ya faɗe su, domin wannan abubuwan ne za su sa ɗan adam ya samu nutsuwa da kwanciyar hankali.
Shiri ne da ke wayar da dukkan kawunan matasa su samu aikin yi, su bar shaye-shaye duk kashi ya kunsa.
Gaskiya abin da nake so ki gane, idan yadda ta riga ta shiga, ta riga ta yadda, abu biyu ne yake sa yadda ta kau. Na farko shi ne ita fa yadda ƙarya tana rusa ta. Ƙarya yake ganin ta ce fes take rusa yadda. Kuma na gaya maki, duk namiji mai ilimi ko kuma mace mai ilimi, duk ta ɓangaren ƙarya idan mutum ya maka san ba halinsa ba ne, so ɗaya zaka mai uzuri. Amma har dai ya ƙara yi na biyu, na uku, to daman halinsa ne, ɓoyewa yi kawai da ya dai samu yayi wani kyakkyawan aiki ne ƙwaya ɗaya wanda ka yarda da shi, wannan hankalinka bai kai ga kan bakin aikinsa ba.
Amma kuma Malam Kabir, wannan magana da kake, ɗaiɗaiku ne a cikin maza za ka ga sun kamanta wannan adalcin. Me isa maza ba sa dubayya da irin wannan magana da ka faɗa cewa su tabbatar da cewa macen da ta aure su ba lokacin da ba su da shi ita tafi ƙaunarsu akan wacce kuma sun zama ready made ta aure su? Dan yanzu ma na ji matasan matan suna cewa wai su sun fi son ma ready made.
Nake so ki fahimta shine idan tuna alkhairi ne, namiji ai yafi mace. Ina wannan confirm, namiji yafi mace idan tuna alkhairi ne. Kamar yadda muka yi magana cewa ita mace ƙananan ayyukan ta kaɗan su ne suke rusa soyayyarta ga zuciyar ɗa namiji. Yanzu kamar yadda ne magana cewa mace tana son ka tsakaninta har ga Allah, amma kuma akwai abubuwan da ta san cewa baka so, za ta dinga yin wa'annan abubuwan ko a gabanka ko babu, ko a bayan idonka, ko kuma idan ta san cewa ka ɗan yi nesa ko dan ka juya baya. Ya kamata dinda ina son ka saboda Allah, ya kamata ne aiki saboda na sauka kawai saboda Allah. Dan na san zan iya, zan iya, dan kuma na san ba zan iya ba, zan iya ba. Kin fuskanta? Amma akwai yan ƙananun ayyuka, shi so fa yana bayyana ne a aikace. Kin gane? To amma akwai wasu yan ƙananun abubuwa da suke nuna a soyayya ta ɓangaren mata. Wani zubin za ki ga har dai ba namijin ya yi ƙoƙari ya yi da gaske ba, ya kau da idonsa. To a yan wannan ƙananun ayyukan yake sai samun issue ake, sai samun problem ake. Wannan ƙaramin ƙananun issue su ne suke zama manya.
To Malam
Su kuma ta ɓangaren kamar alkhairi da kika yi magana cewa mace tana saurin tuna alkhairi na ɗa namiji. Duk inda kika san mace a zamantakewa na aure, idan kika ga lokaci ɗaya mace ta yi bori, ta nuna cewa ba a yi mata, kin gane? To za ki samu abu uku yake faruwa. Na farko, ko akwai zigan ƙawaye, ko kuma tana hango abin da ba ta da shi, ko kuma kawai tana ganin cewa mijinta a kodayaushe ba mutumin kirki ba ne, mutumin banza ne. Kin fuskanta? Amma kuma abin da nake so ki gane, shi kuma namiji har dai dan halakka ne kika mai halarci, wallahi sai yayi miki, sai dai dan bai samu dama ba. Ba wai ina babbanta tsakanin maza da mata ba ne. Ina so in nuna miki cewa duka ɓangare guda biyu ana samun issue ta ko ina, issue yana bijirowa. Akwai mace mai zuciyar maza, akwai namiji mai zuciyar mata, babu inda baya yiwuwa. Kin gane? To amma dai ta inda nake so in gane miki da wannan issue din, ta inda yake faruwa ƙwaya ɗaya ne inda za mu gyara. Idan mutum zai fara so, wannan zaka so din ba wai saboda kana son shi fa ka juya ka koma ya ce yake, ka fito mai asalin halayyarka, kuma ka nuna mai cewa kan wani rayuwa kake so ka ci gaba da rayuwa a wannan halayyar taka. Idan kuma ka san cewa ka iya juyawa halayyar da yake so, to ka fito ka ce mai kai halayyar ka kaza ce, amma za ka iya juyawa kuma tashi kuma ka juya har abada, kar ka yaudare shi. Yaudara a soyayya shi nan face abin da yake kawo matsala.
To masha Allahu Malam Kabir, kaga a wannan ɓangaren da zaka gani cewa masu kuɗin da suna samun matashi su ba shi dukiya domin su jarraba shi. Zaka ga sun ɗauki kuɗi sun bashi, zai riƙe wannan kuɗin a hannunsa, wala Allah a bashi ya dinga juyawa. Yana jujjuyawa ɗin nan, wani lokaci ƙasa za su dawo masa.
Su ce ina wannan kuɗin, ko su ba da ajiya, sai ka gani idan suka ga wannan ajiyar da suka baka babu abin da ya same ta, sai ka ga sun yi maka alkawari daga cikin abin da suke da shi na 'ya'ya. Saboda su a da mutanen da abin da suke buƙata shine a samu amana. Ga dai kuɗin, amma iyayen shi wanda aka bawa auren bai kai arzikin su macen da take da wannan arziki ba. Haka in ma namiji ne za a nema masa, sai kaga 'yar talaka ce, amma kuma za a jarraba iyayensu ko shi ɗan a jarraba shi.
Shiri ne da ke wayar da dukkan kawunan matasa su samu aikin yi, su bar shaye-shaye da kashi ya kunsa.
Ita rayuwa da yake gani, Allah bai halicci wani ba saboda wani. Sannan kuma Allah bai halicci wani ba zai yi arziki saboda wani. Wanda ke ga ya zo maka yi arziki ba saboda shi ba ne, sai dai ya zama sila. Amma har dai za ka yi arziki, Allah ya riga ya rubuta don farkon zuwan ka za ka yi arziki. Idan kuma Allah bai rubuta za ka yi ba, ba wa matarka ba ko ɗan wata ne zai zo ya rabe ka, wallahi ba za ka yi ba.
To Kaga to wannan ya kamata matasan mu su cire wannan lissafin a cikin kwakwalwarsu cewa a destiny ɗinka bai isa wani ya mai da kai baya ba.
Har dai Allah ya rubuta ba za ka yi ba. To wannan shine. Sannan ni shawarar da nake da ita a nan game da kasuwanci, wajen samun ƙalubale na kasuwanci, shine matashi ya sa haƙuri, ya sa haƙuri, kuma ya sa a ransa cewa wannan halak ɗin da yake nema ta fi mai haram ko nawa ce. Kuma sannan shi ne nan matakin nasararsa wannan ƙalubalen da zai fuskanta.
To kamar yanzu idan mutum kuma har ya kai ga nasarorin, ya zamanto yau a matsayinsa na matashi ya kai ga nasarar, yau ya samu duk wata nasara da matashi yake neman ta, wala arzikin, wala gidan, wala su lefen, komai ya samu a hannunsa, to kuma me kake gani wannan matashin ya kamata ya yi da ya samu nasara?
Wannan matashin Wannan matashin abin da ya kamata ya na farko ya duba hanyar da ya ma ya samu nasara. Business ɗinka yana da alaƙa da matar da zaka aura. Sai ka samu level ɗinka wacce zaka iya riƙe ta da wannan kasuwancin naka, kuma ta aminta ta yarda da wannan kasuwancin naka, sannan kuma ta yi na'am da kalar daidai ƙarfin da kake. Ubangiji shi ke bayarwa, shi ke hana. Kin fuskanta? Akwai matan da zaki ga kana da sana'a ka ƴar ƙarama, sun san da wannan sana'a suka aure ka, kuma za su amince za su iya zama da kai a haka. Amma za ku su dinga kuma ɗauko kuma buƙatun ku da suka fi ƙarfin wannan sana'a ta ƙarshe sai a zo a ci nasara.
Wato in na fuskance ka, ba ana nufin dai mace ce take karya arziki ba, amma mace tana jawo silar karya arziki, duba da cewar ba ta duban irin arzikin da Allah ya ba wa mijinta. In tana ɗora masa wani nauyin da ya fi ƙarfinsa, zai jawo ya shiga har tun yana cin riba ya shiga cikin uwar kuɗi, daga nan kuma kuɗi sai ya zo ya lalace.
Very good, wannan shi ne. Amma idan kuma tana lura da yanayin arzikinsa, abin da Allah ya hore mai na iya riban nan, a dinga haƙuri ana ciyo da kullum. Akwai larura fa. Za ta iya ganin kaya tana so. Akwai fa namijin da ba shi da shi, mai rufin asiri ne, amma idan ya ga matar tana so yana iya ko nawa ne zai iya cirewa ya mata. To kalar wannan kin ga wani zubin idan babu kin ga jari zai ƙaru ko kuma zubar da mutunci idan mutane wanda suka fi shi. To gwanda mace gwanda ta dinga haƙuri tana ɗora ma mijinta daidai gwargwadon iya arzikin da Allah ya yi da buƙatunsa.
Wato yanzu Malam Kabir, abin da dai muke so mu ƙara jaddadawa mata bai wuce cewa mace ta dinga haƙuri da yanayin da ta auri mijin da ta aura. In mai arziki ne, ta san mai arziki ne, ko ma mai arzikin ne dai, yawan kai buƙata yana sa ma a tsane ka.
Shi ne.
Ka yi haƙuri da abin da mutum ya ɗauko ya baka.
Masha Allah.
Gwara dai in mace ce ma kamar ta fuskanci kanta a yanayin kasuwanci, to wannan kai namijin in kana tallafa mata yau da gobe, ka san cewa ita ma kasuwar take ginawa, yau in tana da shi za ta iya taimaka maka.
Yawwa. Yawwa.
In kai ka samu kai ƙasa, ita za ta iya taimaka maka.
Yawwa.
Kai ma in tai ƙasa za ka iya taimaka mata. Don haka idan wasu mazan ma suka ga mace tana kasuwanci, na fuskanci cewa suna jin daɗi, domin suna ma ƙara mata jarin, saboda za ta iya ɗaukan buƙatun kanta ma da na 'ya'yan, wata rana ma har ma nasa.
Masha Allah. To wannan shine abin da nake so ne magana a kai. A dinga su daidai ruwa daidai tsaki. Ku maza ku dinga sanin kalan macen da za ku aura. Idan ka je ka ɗauko macen da tafi ƙarfinka, dole sai dai ka yi haƙuri.
Yanzu bana manta Nana Khadija da ya Rasulullahi, kaga mace ce mai kasuwanci, kuma amanarsa ya sa ta aure shi, kuma ya yi hidima da dukiyarta, Wanda a yanzu zaka ga cewa maza in suka ga wata ma tana da kuɗin, sai su iya shiga dukiyarta.
Masha Allah. To amma kuma to
Wasu suna da amana, wasu ba su da ita. Ita kuma macen, kaga ita kuma in ta auri namiji dan dukiyarsa, tana iya shiga dukiyarsa ta yi masa barna, saboda ita ma bata aure shi domin Allah ba. Don haka lokacin da aka dinga rabon zinare, sai matan manzon Allah suka ce su ma suna yi, aya ta sauka cewa idan za su zauna da shi domin Allah su zauna, idan kuma za su zauna da shi domin abin duniya, to ya sauwaƙe musu su je ga abin duniya.
Masha Allah. Masha Allah.
Kaga a nan mata ana so su gane cewa duk zaman da za su yi da ɗa namiji, su zauna da shi domin Allah.
To wannan shine. Idan kika ce kin zauna da namiji saboda dukiyarsa, kin ga auren ba zai je ko ina ba. Idan ma auren ya je wani guri, Allah ya ɗora mai da wannan dukiya, kai fa ki manta wata zai iya ankara cewa wannan dukiyar kike so. Idan ma Allah ya ma ankarar mai bai shi wannan lokacin, a kwana a tashi akwai yau da kullum fa. Akwai yau da kullum. Ya kamata duk abin da za mu dinga yi, ya kamata mu dinga yi domin Allah, sannan mu dinga yi don Allah.
To kamar yanzu wace irin mace kake gani namiji zai aura don ya samu irin wannan matan da za su zauna su gudu tare su tsira tare, kuma ko da akwai ko babu za su iya gina rayuwarsu cikin farin ciki tare da nuna wa 'ya'yansu nutsuwa da so da kwanciyar hankali, da kuma su gane su ma 'ya'yan cewa inda akwai ko babu za su yi haƙuri?
To na farko dai shine shi level na neman aure shine ka yi haƙuri, ka yi addu'a, ka miƙa wa Allah lamarinka. Ka yarda cewa Allah shine zai ma.
Masha Allah.
Ba ka da tsumi, ba ka da dabara yayin da ka yarda Allah zai ma.
Haka yake.
Kar ka yarda cewa kana da wayo ma. Saboda idan Allah ya ga dama zai iya barin ka da wayo ka gama samun wacce kake so din, kuma gama kuma ƙure binciken ka ko ba gano kuma ba, kuma da an ce kuma yau kuma face ta sa kafarta a gidanka, wallahi da karana ka fara ganin abubuwan da baka so. To kawai shi lamari na aure, yayin da kai sallah ka miƙa wa Allah lamari, Allah ya baka mace ta gari. Allah ya sauka mana da wannan addu'a, atina fi duniya, kowa ya san me fassarar ta. Ka roƙi Allah, ka koma gefe kuma ka dinga addu'a, duk abin da ya ga Allah ya yanke ma shine alkhairi.
Shiri ne da ke wayar da dukkan kawunan matasa su samu aikin yi, su bar shaye-shaye da kashi ya kunsa.
Kai yanzu kana ganin cewa a ƙasar mu ta Hausa ana iya barin saurayi ya auri bazawara?
Wallahi za mu gabatar muku shirin wayar da kan al'umma.
Duk iyayen da kika sun ɗauki cewa ba za su bar budurwa, za su bar bazawara ta aura ɗan su saurayi ba. To iyayen idan kika ɗan same su, kika ɗan bibiye su, zaki ga kamar akwai ɗan ƙarancin ilimi saboda aya kan manzon Allah
Wayar da kan al'umma shiri ne muka shiryawa.
To ai kuma akwai sunnoni da aka yarda da su, akwai sunnonin da zaka gani kuma ba a aikata su ake ba.
Wayar da kan al'umma muke yi, babu
To shikenan, ki gaya min wata magana ƙwaya ɗaya.
Saboda Ina fahimtar cewa kamar yanzu a zamanin yanzu akwai wacce aka zo auren, sun gama shirya komai, iya uwa mahaifiyar da mahaifin suka ce ba fa zai auri musu wacce ta taɓa aure ba.
dainawa. Fuskoki daban-daban mu ba mu gazawa. Wayar da kan al'umma shiri ne da ke ilmantarwa.
Shin ya san meye ma ya baro ta daga gidan mijinta, shi kuma yake so yanzu ya zo ya aure ta?
Wayar da kan al'umma cikinsa muke
Ni ma akan haka ne magana.
Kuma kaga Yawwa.
tattaunawa.
Yanzu kuma amma akwai matsalar da take faruwa.
Ta ya zawarawa za su kula da mutuncinsu cikin rayuwa?
Za ki ga wani zubin kai kana ganin cewa ai tunda kai ɗan gidan talaka ne ba za ka auri 'yar gidan talaka ba domin ku rufa ma juna asiri. Ita kuma babban burin ta ita kuma ya zamanto ita kuma ya za ita kuma ta rufa maka asiri.
Zawarawa rayuwarsu mu duba da tausayawa.
Wato wani zubin shine nan 'ya'yan talakawan sun fi 'ya'yan masu kuɗin ma buri. Wani dama dama wani fannin ma gwanda gwanda ma 'yan mai kuɗin ma ita ta san ma kuɗin ba wani abun ado ba ne.
Shawarwari mukan ba su daga jin koke-kokensu, kowa da ƙaddararsa cikinsu, mukan wayar da kai nasu, wata kishiya sannadinta, wata ko
Kuɗin ba wani idan kana da kuɗin ba wai rayuwar bace ka huta. Wani zubin Allah yana iya ba kuɗin kuma yana ka shawarar da zan ba matasa a kan wannan maganar da na yi shine ko da haka 'yar mai kuɗi ta maka har dai kai son ta tsakani har ga Allah ne. Har dai tsakani har ga Allah kake son ta ba saboda
Ka fito ka gaya
uwar
kuɗin ta ba.
mata gaskiya.
mijinta, wata ba
In ka fito ka faɗa mata gaskiya ba wani abu ba ne.
In ta ga ta aminta ta
lafiya
Idan ta aminta
zauna ku yi
gare ta,
da kai, yauwa, falillahi alhamdu,
rayuwa a yanda za ku yi,
kowace da
yauwa, amma
kaga ba za ta dinga kawo maka buƙatu sama da na arzikinka ba.
ƙaddararta, ku daina raina
very good,
Maybe ka dinga wanka, kana saka kaya, kana
kawunanku.
yauwa,
tafiya, kuma alhalin kai ka san wannan yaudara kake yi.
yauwa. Sannan kuma abin da nake so na yi magana a nan shine idan ta amince da soyayyarka ita wannan 'yar mai kuɗin, ka fito ka faɗa mata iya gaskiya ƙarfin da Allah ya yi ma.
Mukan wayar da al'umma akan siyasa su ja kima. Mukan wayar da al'umma idan siyasa ta kankama, akan masu mulkin ƙasarmu da al'ummar da ƙasarmu, kuma zo mu wayar da kanmu
Gaskiya, amma fa ka tabbatar da soyayyar da kake mata ba saboda wannan kuɗin nata ba ne ko kuma ba saboda kuɗin da mahaifinta yake da shi ba. Ita kuma kamar yadda na yi magana cewa wani zubin 'ya'yan talakawan ana samun matsala, sai ga cewa ka aura 'ya'yan talakawan ne kuma ɗan talaka ne domin a samu a rufa ma juna asiri, sai ga ita kuma 'yar talakan ta fi 'yar mai kuɗin ma buri.
To me yake jawo haka a
domin mu ƙwaci
Abin da yake jawo buri shi kuma wannan gaskiya case shi
tunaninka?
kawunanmu.
ma wannan felo za mu iya ba iyaye. Abin da za mu iya ba iyaye shine nan da kayan suturar da 'yarka take sawa a gida ko 'yarki take sawa a gida, daga lokacin da aka ce ta girma, girma ya kama ta, hankali ya fara aurarta.
Wayar da kan al'umma shiri ne muka shiryawa. Wayar da kan al'umma muke yi babu
Ya kamata a ce ki dinga kula da yanayin shigarta ta canza, kayan sawarta, wayar da ke hannunta, duk ya kamata a ce a dinga lura da wannan.
Wani zubin iyaye maza suna iya bakin ƙoƙarinsu, amma iyaye mata kuma idan an kai lokacin dawo uba ana ɓoyewa cewa yarinya tana da wasu manya-manyan abubuwa wanda ta Kin fuskance ni?
Shiri ne da ke wayar da dukkan kawunan matasa su samu aikin yi su bar shaye-shaye da
Wannan shi ne.
To ai kaga wannan layin kuma da aka ɗauka, ai an ɗauki layi na ƙarya.
kashi ya ƙunsa. Ya wayar da kan
To ai shi ne kuma ta ƙara yin auren sai
Saboda ba zai yiwu a ce
matasa su gina
ta ƙara
miji yana da rai ka zo ka ce miji ya rasu ba.
kansu ba faɗa ba.
To kuma shi ma kuma
Abin da ni kuma nake magana a kai a wannan ɓangaren bai wuce cewar shi dai aure in ka ga ya rabu ƙaddara ne. Kuma in babu yau a gidanku, a gidan ƙanin babanku ko a gidan ɗan uwanku, kuma su kansu iyayen sun san cewa yau mutuwar aure yana iya faruwa a kowane lokaci.
Idan za ku yo soyayya ku yi don Allah ba don kuɗi ba. Ku gina tubalinta da niyyar aure ba yaudara ba.
Wani lokacin da gaskiyarka, wani lokacin babu gaskiyarka.
Domin riba ta soyayya aure ce sai ku duba.
Shi yana iya zama darasi ga both of the parties ɗin, either macen ko namiji.
Ba auren sha'awa ba, ba sai auren jari ba.
Amma maganar cewa wai a ce saurayi ba zai auri bazawara ba, ni a ganina wannan ba wai mafita bace ba.
So
Saboda musamman in a ce sun so junansu, kuma a yanzu kamar yadda muke magana cewa 'yan matan ma ana nuna cewa ma yanzu sun fi ma zawarawa fitina. To kuma me ya jawo haka?
Yanzu abin da nake so
Shiri ne da ke wayar da dukkan kawunan matasa su samu aikin yi su bar shaye-shaye da kashi ya ƙunsa.
Wato shi a zama shi rayuwa da yake gani na matashi, ba wai kawai ka ji cewa ka kai ba kana son ya mace kana buƙatar ta, ba shi nan yake nufin cewa kawai already kana buƙatar ya mace ba.
Eh.
Ka tsaya da ƙafarka.
Okay.
Ka cika namijin ma da ake gaya, kai ka ma san ma waye ma namijin ma da ake gaya.
Okay. Okay. Wato abin da dai kake nufi cewa ya san ma waye shi. Kuma ya shiga gwagwarmaya ya gane ma cewa shin shi ya ma cancanci ya auren?
Yawwa.
Tunda kaga shi komai you have to be qualified kafin a ce ka kai ga yinsa, ko ba haka ba?
Very good. Eh. Mm, mm,
To amma kuma matasan a yanzu mostly gaskiya kamar yadda Malam Kabir kake magana ba sa kai ga wannan matakan suke ɗaukowa kansu aure.
mm, mm.
Ba ka ganin cewa wannan akwai matsala a ciki?
Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa so da yawa wani zubin ake auren kuma a mutu.
Okay.
Saboda wani zubin shi aure da yake gani, mun ji cewa aure ibada ne, amma kuma ta ɓangaren abin da za a ci a sha, ana son dukkan namijin da zai aure mace ya zamanto ya fi ƙarfin wannan a gare ta. Ko da ma yauwa, ko da ma dai, ko da ma ƙaddara tana aukawa ta yau da kullum, amma ya zamanto ba a haka ta aure shi ba.
Da maza. Mm. Okay.
Kin gane? To amma yayin da aka ce namiji ya yi aure, buƙatar ƴa mace tana fin ƙarfinsa. Wannan yana nufin wannan shine ya cika namiji? Ai wannan ba namiji ba ne. Din kawai ka ji kana zaune kana son kana buƙatar ƴa mace shine kawai ka isa aure?
Mm.
A'a, ba shine ka isa aure ba. Ka iya gwagwarmaya, ka san ta ya za ka nema, ka san ta ya za ka iya juya biyar ta zama goma.
In ban manta ba kakanninmu na baya
Data wallahi za mu
Mm.
ba ma sa fita gaskiya sai mazajensu ne suke kai su uzururruka.
gabatar muku shirin wayar da kan al'umma.
Very good.
Kuma suna ajiye dukkan uzururrukan su su kai su su nasu, saboda menene?
Masha Allah.
Mace za ta shiga ma ta barka ne ta fito, ba
Wayar da kan
Masha Allah.
sai ta zauna ma an yi wata hira da ita ba.
al'umma shiri ne muka shiryawa.
Kuma abun barkan nan ma sai kaga abun mamaki mai gidan ne zai siya ya bata.
Wayar da
Alhamdulillah.
To kaga ai akwai respect a ciki.
kan al'umma muke yi babu dainawa.
Kuma an ce cinta, shanta, lafiyarta duk ya rataya a kanka. To kuma sai ya zama to baka iya ɗaukan
To kuma
Fuskoki daban-daban
wannan nauyukan. To kaga bayan
to ya za a yi ba za a samu.
ba mu gazawa.
an zauna an yi rayuwar soyayya, dole rayuwar 'ya'ya za ta shigo.
Wayar da kan al'umma
To
Malam Kabir, kana ganin cewa waɗannan yara
shiri ne da ke ilmantarwa.
mm.
rashin ɗaukan nauyinsu da iyayensu baya haifar da wasu matsaloli su ma kuwa?
Wayar da kan al'umma cikin sa muke tattaunawa.
Eh, ta ɓangaren iyaye ma idan za mu yi magana, to kin ga kin ɗauko da face ma inna rayuwar ƴa mace ma ko ɗa namiji ma take fara gurɓata.
Ta ya zawarawa za su kula da mutuncinsu cikin
Mm.
Wato rashin ɗaukar nauyin yaran ma ga iyaye ana samun failure, amma ga waɗanda ba su samu tarbiyya mai kyau ba a gida.
rayuwa. Zawarawa rayuwarsu mu duba da tausayawa.
Duk rashin matsala na rashin ɗaukar nauyin iyaye, har dai mace ta san su waye iyayenta.
Shawarwari mukan ba su daga jin koke-kokensu, kowa da ƙaddararsa cikinsu mukan
Ai idan ka fito daga gidanku, idan gidan talakawa ne, ai ka san gidan talakawa ne.
Haka ne.
Ai ba sai an zo da kai an maka bayani ba.
wayar da kai nasu.
Gidan masu hali ka sani, gidan masu rufin asiri ka sani.
Wata kishiya sannadinta, wata ko uwar mijinta, wata ma lafiya gare ta, kowace da ƙaddararta, ku
Amma kai ɗin da ka taso already ka san wane ɗan gida kaza ne, kai ɗan gida kaza ne, kuma ƴar wacce ƴar gida kaza ce, ke ƴar gida kaza ce. Kin zo kin samu wata, akwai wacce aka ce an rubuta muku ƙaddarar ku kala ɗaya.
Babu gaskiya.
daina raina kawunanku.
Mahaifinki sana'ar shi daban, mahaifin wacce sana'ar shi daban. Kin ce dole sun yi sana'a kala ɗaya?
To in na fuskance ka Malam Kabiru, kana magana cewa Kar wani ya ɗauki abin da yake ba na gidansu ba ya ɗora kansa.
Mukan wayar da al'umma akan
Very good.
Saboda me?
siyasa su ja kima.
Wanda Allah ya rufa masa asiri yake da arziki zai gwargwadon arzikinsa.
Mukan wayar da al'umma
Masha Allah.
Wanda kuma Allah ya sa yana da daidai gwargwadon rufin asirinsa zai yi daidai gwargwadon rufin asirinsa.
idan siyasa ta kankama akan masu mulkin
Jazakallahu khairan.
Kaga kenan kana nufin cewa mace ko namiji ya ɗauki rayuwar gidan wani ya ɗora wa kansa wani
ƙasar mu da al'ummar da ƙasar mu, kuma zo mu wayar da
Ya samu.
abu ne da yake kawo
kanmu
Yawwa.
tarwatsewar rayuwar matasa.
domin mu kwaci kawunanmu.
Masha Allah. To kin fahimci inda na dosa. Wato maganar da nake so na yi a nan shine su mata kar ki taɓa yarda daga lokacin da aka ce mace ta fara nema a gurin wani.
Wayar da kan al'umma shiri ne muka shiryawa. Wayar da kan al'umma muke yi
Kin gane, ma'ana buƙatar ta wuce iya gida kenan.
Kana
To daga lokacin
babu dainawa.
nufin cewa kamar iyayenta sun kasa ɗaukan nauyinta har tana hangen bara ta kai wa wani buƙatar ta domin ya share
Shiri ne da ke wayar da dukkan kawunan
hawayenta. To daga lokacin an samu matsala.
hawayenta, kuma kaga daga nan an samu matsala kenan.
matasa su samu aikin yi su bar shaye-shaye da kashi ya ƙunsa.
To very good, abin da nake so na yi magana kenan a nan. To wani zubin failure auren ba daga mazan ba ne, before kafin a zo gidan da kai rashin wannan biyan buƙatar na iyaye daga nan ake samun issue ɗin.
Ya wayar da kan matasa su gina kansu ba faɗa ba.
Duk abin da akwai kuma abin da idan ya riga ya fara faruwa daga wannan aka fara samun failure. To akwai matsalar idan ta riga ta fara aukuwa, ta fara aukuwa kenan wannan har gidan auren, a gidan auren ma matsalar ma ba za ta iya gyaruwa ba.
To Malam Kabir, ko yana ɗaya daga cikin abin da ya sa kenan idan mace tana neman abu a gurin ɗa namiji shi kuma da ƙarshe yake cewa ai ban gishiri in baka manda ne.
Idan za ku yo soyayya ku yi don Allah ba don kuɗi ba.
Shine rayuwar.
Ku gina tubalinta da niyyar aure ba yaudara ba.
Abin da nake so in lissafa miki shine ko aure na zo gurin ki da shi shine yau na zo neman aure gurin ki, mun fara soyayya kuma kin fara fito min da buƙatun ki.
Domin riba ta soyayya aure ce sai ku duba.
Kin manta da cewa a gidanku ke baki san cewa tunda kina ƙarƙashin mahaifinki baki san cewa mahaifinki nauyinki yana kan mahaifinki ba.
Ba auren sha'awa ba,
Yayin da na aure ki kika zo gidana ba shine nauyinki yake kaina ba.
To gaskiya wannan ma ƙalubale ne kamar yadda ka
ba sai auren jari ba. Shiri ne da ke wayar da dukkan kawunan matasa su samu aikin yi su bar shaye-shaye da kashi ya ƙunsa.
faɗa Malam Kabiru, saboda sau da yawa iyayenmu suna ɗora wa mazajen da suka zo neman auren 'ya'yansu nauyin da yake ba nasu ba, tunda kamata yayi a ce uwa da uba sun ɗauki nauyin 'ya'yansu kafin su kai ga aure.
Data wallahi za mu gabatar muku shirin wayar da kan al'umma.
In ya so shi kuma miji idan ya auri 'yarsu, daga nan ma abin da ake faɗa cewa daga yau nauyinta ya tashi daga kan iyayenta ya koma hannunka kai a matsayinka na mijinta.
Wayar da kan al'umma shiri ne muka shiryawa. Wayar da kan al'umma muke yi babu
To Malam Kabiru, me za ka iya cewa akan wannan?
Gaskiya the best abin da ya kamata shine shawarwarin da zan bayar game da iyaye a nan shine na farko gaskiya iyaye ya kamata su kula.
dainawa. Fuskoki daban-daban mu ba mu gazawa.
Kulawa shine idan da hali a dinga ƙoƙari ana ɗauke buƙatun yara.
Wayar da kan al'umma shiri ne da ke ilmantarwa.
Kana gani wai kamar daga macen ce har namijin, ko kuma kana gani kamar iya namijin ne ko kuwa banda macen, ko kana gani daga macen har namijin ya kamata a ce duk an kula da
Wayar da kan al'umma cikin sa muke tattaunawa. Ta ya zawarawa za su
Eh, shi ita rayuwa
rayuwarsu?
kula da mutuncinsu cikin rayuwa?
ta ɗa namiji za a iya cewa kusan 100% idan aka ce kashi 80 ya rataya ne a wuyan mahaifi.
Zawarawa rayuwarsu mu duba da tausayawa.
Shi mahaifi shine zai koya ma ɗansa ta ya zai nema.
Shawarwari mukan ba su daga jin koke-kokensu, kowa da ƙaddararsa cikinsu.
Ita uwa abin da yake nata shine ta ƙara mai ƙwarin gwiwa, amma mahaifi shine zai ɗora yaro namiji akan nema. Tarbiyya ta ƴa mace tafiyar da yacce za ta iya magana da mutane, tarbiyya, iya magana da kuma sanin me ya kamata ma ki gaya yana ga ƴar mace.
Mukan wayar da kai nasu, wata kishiya sannadinta, wata ko uwar mijinta, wata ba lafiya gare ta, kowace da ƙaddararta, ku daina raina
Saboda ita ƴa mace tana iya fitowa ta faɗa ma uwarta magana, mahaifiyarta magana guda 1000 bata fito ta gaya mahaifinta ƙwaya ɗaya ba.
Shine aka ce wai in ji Hausawa suna cewa wai ciwon ƴa mace na ƴa mace ne.
kawunanku.
Ya mace ne ba. Very good. Wani zubin akwai uwar da ƴar idan suna tare kin ce ƙawaye ne.
Sosai ma.
Mukan wayar da al'umma akan siyasa su ja kima.
Saboda za ki ga suna tattauna wani abun kai idan ta yi saurayi ma yau sai uwan ma ta sani. Idan wannan ya tafi wannan ya tafi, to yasa mafi akasari kusan 100% na iyaye kusan 100% na iyaye abin da yake faruwa da yaransu idan suna gab da lalacewa mata.
Mukan wayar da al'umma idan siyasa ta kankama akan masu mulkin ƙasar mu da al'ummar da ƙasar mu, kuma zo mu wayar da kanmu domin mu kwaci kawunanmu.
Abin da yasa wani zubin zaki dinga ji ko matsala aure ta taso a ce uwa ta sani ko kuma halin uwa ne. Saboda mafi akasari mutane suna ganin cewa ya mace ba ta ɓoye ma uwarta, ba ta ɓoye mahaifiyarta abubuwa da yawa.
Ai Malam Kabiru, ba sai an je da nisa ba, kaga abin da ya kamata uwa ta zama cewa ko period ɗin ƴarta ya kamata a ce pad ɗin ma a hannunta take.
Wayar da kan al'umma shiri ne muka shiryawa.
Very good.
Wayar da kan al'umma muke yi
Saboda ya ta dinga karɓa don ta san kwanaki nawa take yi ma a al'adarta.
Masha Allah.
babu dainawa.
Sannan kuma kaga in bata yi al'adar ba za ta san cewa shin bata yi al'adar ba matsala ne ko kuma wani abu ne ya faru.
Shiri ne da ke wayar da dukkan
Yawwa.
Kaga wasu iyayen ma za ka ga har pant ɗin 'Ya'yan za su dinga ɗauka suna duba, domin a jikin pad ɗin akwai irin ƙanshin da zaka ji, nau'in sinadarin jikin macen yana canjawa, za ta gane cewa ina ma take dosa.
kawunan matasa Su samu aikin yi su bar shaye-shaye kashi ya ƙunsa. Ya wayar da kan matasa su gina kansu ba faɗa
Masha Allah.
Saboda in uwan nan tana da ilimi, ya kamata a ce ta wannan hanyoyin za ta dinga gane a wannan matsayi yarta take ciki.
Masha Allah.
Don wani zaka ga ana tsoratar da kai ma a ce ko hannunka aka taɓa ana gano ka. Zaka ji kuma ana cewa wani lokacin daidai da breziyar kama aka ga wai a matsayin uwa don ta wa yarta hikima ta ce breziyar ki ma da kika saka na ga yadda ta tsaya, in ta dawo na ga ta canja position, to an yi wani abu.
Idan za ku yo soyayya ku yi don Allah, ba don kuɗi ba. Ku gina tubalinta da niyyar aure ba yaudara ba.
To abin da nake so
To wannan ina ga ko kamar rashin wannan hikimomin da yake kawo wannan
Riba ta soyayya
To kin san abin da nake so in
matsalolin ko?
aure ce sai ku duba.
gaya miki? To abin da zai baki mamaki.
Ba auren
Mm.
Kin san daga ranar da aka ce ya tana gaban mahaifiyarta ta san ɗa namiji, kin san idan uwa mai kula da alƙalmi, idan uwa tana kula da ƴarta, kin san daga lokacin da aka ce ta san ɗa namiji a yau, kin san daga lokacin nan komai nata sai ya canza, kuma uwar sai ta gane.
sha'awa ba, ba sai auren jari ba.
Tabbas ya kamata a ce iyaye suna fahimtar wannan abu.
Iyaye.
Ka san hikimar da ake a da, sai a ba namiji baƙin wando.
Kamar ya?
Saboda idan aka ba shi baƙin wando, in ya fara mafarki, to uwa in ya cire wandon za ta buɗe, za ta ga abin da yake jiki.
Eh. Mm.
Ita kuma mace sai a bata farin wando.
Okay.
Idan akwai wani abu da ya faru a jiki za a gan shi.
Okay, hikimar da iyayenmu suke yi da kenan.
Hikiman da suke yi su mutanen da kenan wajen gano me 'ya'yansu suke ciki.
Na gane.
To don haka ina ganin cewa a yanzu zamani ne ake ganin kamar zamani ya kai ga wasu abubuwa, amma kuma mutanen da fa sun fi mai lissafi da hikima.
Mm. Gaskiya ba ma haɗi.
Saboda yanzu kaga wai zunzurutun ilimin ne, amma kuma lissafin da hikimar ita ce te karanci da kuma aiki da abin da aka karanta.
Ai To ai To ai abin da nake so ki gane, ai a waccan firar mu da muka yi ta jiya, idan baki manta ba, ai muna magana cewa wayewa ta kawo targaɗa da yawa a cikin al'umma fiye da ci gaba.
Mm. Eh. Mm.
Kin gane? Yanzu misali kamar ta muka yi magana cewa ai da ƴa mace ma ba ma a barin ta ma riƙe waya har sai ta je gidan mijinta, ta je gidan mijin nata ma sai mijin nata ya yarda.
Gaskiya. Malam Kabir da kake magana, ni dai abin da na sani table phone ne wanda za an yi wayan ma mamanka ce za ta kira ka ta ce ka zo kai an yi waya, kuma ba za ka motsa daga nan ba, ita uwar tana zaune a laɓe tana jin wai me ake tattaunawa.
Mm. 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 Saboda kan ma wani abu ya faru, saboda kulawa.
Kan ma wani abu ya faru. Amma akwai uwar da yanzu ta ce ta leƙa ta taga kawai ta ji ‘yarta tana wani yunƙuri, ta rasa yunƙurin da take na menene.
Masha Allah. Mm. Mm.
Wallahi ‘yar saboda mata susu ce bata san lokacin da uwar ta buɗe ƙofa ta shiga ɗakin ta ga kawai da waya kawai take shashancinta.
Mm. Take abinta.
To Malam Kabir, kaga waya ai ta jawo mana masifa.
Waya ta ja masifa gaskiya.
Saboda daina Yahudu wan Nasara kamar yadda muka faɗa sun ce sai sun yi interfering cikin al'amuran mu kuma sun lalata al'umma.
Um, mm. Mm.
Kaga yanzu a matakin da ake kunya ce ta kau.
Mm. To abin da zai baki mamaki yanzu ƴa mace da karɓar wayarta ka duba. Wayarta ta shiga hannunka da wayarta ta shiga hannunka, wallahi ta gwammace gwanda ka sa ta a gaba kawai. Gwanda ka sa ta a gaba koma me za ka yi mata gwanda ka yi mata.
To
Wannan wayar tata yanzu inda zaki duba wayar wata, wallahi ki karɓi wayoyin 'yan mata guda 10 ko zorawa guda 10, wallahi da wuya ki samu guda biyar ko guda huɗu, wallahi wannan zaki ga abin ne wanda ake na tsakani ga Allah.
mm, mm.
Shiri ne da ke wayar da dukkan kawunan matasa su samu aikin yi su bar shaye-shaye da kashi ya ƙunsa.
Ni ba na mantawa mamanmu ta taɓa cewa tana jin wani wa'azi sai ta ji malamin yana cewa akwai lokacin da duniya za ta dawo a tafin hannu.
Wallahi za mu gabatar muku shirin wayar da kan al'umma.
A tafin hannu.
Ashe ko yanzu ko duniya kaga a tafin hannu. Ta ce shekara da shekaru ta ji wannan wa'azi, ita kanta ta ce abin yana ba ta
Mm. Mm.
Wayar da kan al'umma shiri ne
mamaki, duk da dai cewa kaga ai lissafi ne da ilimi, ga kuma
Mm.
muka
lokacin yanzu ya kawo
To,
shiryawa. Wayar da kan
duniya ta dawo a tafin hannu.
masha Allah.
al'umma muke yi babu dainawa.
Za ka ga dukkan wasu matasa idan suka taso yanzu turin nan da ake ₦20, ₦30
Mm.
Fuskoki
Mm.
ya ishe ka ka ga duk abin da kake so a
daban-daban mu ba mu
Masha Allah.
tafin hannunka.
Idan ya mace ce ma ai kyauta ne.
gazawa.
Me yasa ya zama kyauta?
Wayar da kan al'umma shiri ne da ke ilmantarwa.
Abin da aka san cewa idan kika kalla ƙaruwa ce za a yi. Me zai sa a karɓi kuɗin ki?
Wayar da kan al'umma cikinsa muke tattaunawa.
So ni dai gaskiya shawarar da zan ba matasa a nan na wajen gina kai. Before kafin matashi ya gina kai, kafin matashi ya ce zai ɗauko mace ya kawo ta cikin rayuwarsa, na farko shine ya fara gina kansa, sannan ya san waye shi, sannan kuma ta ɓangaren iyaye da muka yi magana cewa ta ɓangaren 'ya'ya maza ko ta ɓangaren 'ya'ya mata da wajen kiyayewa meye laifin iyaye.
Ta ya zawarawa za su kula da mutuncinsu cikin rayuwa? Zawarawa rayuwarsu mu duba da tausayawa.
Gaskiya ta ɓangaren iyaye shine ta ɓangaren iyaye gaskiya mace an fi samun matsala, ɗa namiji ba kowanne ba.
Shawarwari mukan ba su daga jin koke-koken su, kowa da ƙaddararsa cikinsu.
Daman shi ɗa namiji daman babban ƙalubalen daman ya zamanto ka dinga lura su waye abokanansa tun yana yaro.
Mukan wayar da kai nasu, wata kishiya
Idan kana lura da su waye abokanansa tun yana yaro, shi namiji kusan ka gama da issue ɗin.
To Malam Kabir, tambaya ta ta gaba shine shin wace mace ma bayan namiji ya yi kasuwancinsa,
sannadinta, wata ko uwar mijinta, wata ma lafiya gare ta, kowace da
Bayan nasara na ce.
bayan nasara, bayan namiji ya yi kasuwancinsa ya samu nasara.
ƙaddararta, ku daina raina kawunanku.
To bayan wannan nasarar da kake gani, wacce irin mace kake gani ya kamata ya ɗauko ya shigo da ita cikin rayuwarsa?
Mukan wayar da al'umma akan siyasa su ja kima.
So shi a business akwai hanyoyin da ake bi a yi nasara wanda ya kamata mu fara tattaunawa a kai. Hanyar da za ka bi ka yi nasara a business.
Mukan wayar da al'umma idan siyasa ta kankama akan masu mulkin ƙasar mu da al'ummar duk ƙasar mu.
Na farko shine business ɗin ta wani hanya ka bi wannan haka yi nasara ɗin. Shi fa business da yake gani ya danganta business ɗinka shine yake nuna maka waye kai.
Kuma zo mu wayar da kanmu domin mu kwaci kawunan mu.
Kin gane? Yanzu ki ga ki ga ɗa namiji yanzu sai ki ga ya ga mace sai ki ji ya ce ba level ɗinsa ba ce.
To me yasa hakan yake faruwa?
Abin da yasa hakan yake faruwa shine kamar yacce zan yi magana a kai.
Wayar da kan al'umma shiri ne muka shiryawa.
Abin da yake faruwa, ai kai ɗa namiji, kai idan ka riga ka san cewa kana neman mace ne mai tsoron Allah.
Wayar da kan al'umma muke yi, babu dainawa.
Ko shi ne daman fes ake nema aure ko mai tsoron Allah. Kai ta ya za a gane cewa wacce level ɗinka ce ko ba level ɗinka ba ce?
Shiri ne da ke wayar da dukkan kawunan matasa su samu aikin yi su bar shaye-shaye lokaci ya ƙunsa ya wayar da kan matasa su gina kansu ba faɗa ba.
Sai ka tabbatar da tsoron Allah ta. Wace ce ita, tana tarbiyya, duk abubuwan da ake buƙata a aure ta cika. Idan kika ji namiji yana cewa wacce ta fi ƙarfi na, to ya duba zamani ne. Tayo shiga abubuwan da yake a jikinta na kwalliya ya fi ƙarfin abin da yake tunanin zai yi ma ƴa mace. Ko kuma ma tukuna ma dai first a ina ta samu wannan kuɗin da har ta yi wannan kwalliya. Ƴan manya ce ko ƴar talakawa ce. Kuma sannan yanzu wani zamani ne ya kawo wannan shigar da ake na kaya ga ƴa mace, ba ka iya gane ƴaƴan masu shi ɗin da kuma ƴaƴan wanda ba su da shi. Zan iya magana akan wannan abubuwan guda uku.
Mm.
Kamar yacce na gaya miki, shi ɗa namiji da yake gani zuciyarsa ba kamar ta ƴa mace ba ce.
Idan za ku yo soyayya ku yi don
Haka ne.
Ke da kanki kin yi magana cewa namiji yana iya nazarin abu na tsawon namiji idan ya sa idan yana tagging akan abu, yana iya haɗa shekara 5 yana tagging abin ɗin nan bai cimma burinsa ba, ko ba zai cire ransa a kai ba, ya ta yi kenan.
Allah ba don kuɗi ba. Ku gina tubalinta da niyyar aure ba yaudara ba. Domin riba ta soyayya
Mm.
Ƴa mace kuma ba ta iya.
aure ce sai ku duba.
Haka ne? Ɗa namiji yanzu ɗa namiji ne ga dama zaki ta mai abu yana sharewa kuma ya nuna miki kuma kaman bai sani ba.
Ba auren sha'awa ba, ba sai auren jari ba.
Amma kuma abin nan duk a lokacin da wannan abin ya shigo zuciyarsa, son ki ne yake fita, wannan abin kuma yake hawa. Kin gane? Sai an kai lokacin da kike kai shi bango sannan zai amayar da shi gaba ki ɗaya. Amma kuma idan baki manta mun yi maganar mazan ma ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Akwai wanda da kin yi zai tsawatan miki. Wani ta cikin raha, wani kuma ta cikin ɓacin rai, wani kuma kin yi ne kin ƙara shi ne zai ta miki ta cikin guya ba.
A nan ne za mu kawo ƙarshen shirye-shiryenmu na wannan lokaci, sai ku jiraye mu a lokaci na gaba inda za mu ci gaba da kawo muku shirye-shiryenmu nishaɗantarwa da kuma nasiha da kuma gyararraki na al'umma. Inda muka yi kuskure sai a yi mana afuwa, muna kuma roƙon Allah ya yafe mana. Za ku iya samun mu a shafukanmu na KBR Data, a nan ne za ku bibiye dukkan abubuwan da muke yi na yau da kullum. Muna godiya.
Ku ci gaba da bibiyan mu akan shafin mu mai suna KBR Data, inda za mu dinga ɗora muku wannan shiri namu mai suna wayar da kan al'umma. Ku ci gaba da bibiyan mu akan shafin mu, za mu dinga faɗakarwa, nishaɗantarwa, sannan za mu dinga taɓa matsaloli waɗanda muka tsinci kanmu a halin yanzu. To, abin da muka faɗa ba daidai ba Allah ya yafe mana, sannan kuma abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa.
Ku kalle mu a KBR Data.
Mun gode.
Wallahi za mu gabatar muku shirin wayar da kan al'umma.